الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko, mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya Allah ya ba mu dama mu faɗi ‘yan kalmomi bisa wannan matafiya tamu ta Ƙadiriyya, kuma ta Maulana Sheikh Ƙaribullahi Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake shine babban jigo a matafiya ta Ƙadiriyya. Na farko dai, kafin in shiga ko ina, ina miƙa godiya ta ƙwarai mara iyaka ga Maulana Halifa Dr. Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Hadimu Asarin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wajen ibtila'in da Allah ya saukar a kaina, kuma aka tsaya min da dukkanin kulawa da addu'o'i da duk abin da ya dace. To Muhammadawa baki ɗaya muna miƙa godiyarmu ƙwarai da gaske. Bayan haka, ya Maulana, akwai manyan mutane waɗanda suke a Ƙadiriyya na jihohi da na jihar Kano da ɓangarorin ƙananan hukumomin baki ɗaya, sun ba da gudunmawarsu ƙwarai da gaske, sun yi hidindimu na taya wannan jaje da Allah ya saukar. Saboda haka muna ƙara godiya da yawun Maulana Halifa, ya ce a ƙara wa dukkanin Muhammadawa godiya akan abubuwan da suka aiwatar mana. Shi lamarin Ƙadiriyya, Allah ya kawo mu a wannan yanayi, ni dai a matafiyata ta Ƙadiriyya, to daman bani da sama da Maulana Halifa. Saboda ba zan iya mantawa ba, wata rana mahaifinmu mun je ziyara wajen sarkin yaƙi. Bayan an yi karatu an kammala, suka yi tarihin haɗuwarsu da malam, kowa ya yi bayanin asalin haɗuwar, kuma shi da kai sarkin yaƙi ya faɗa, ya faɗi cewa ainihin shi Malam Ibrahim na tsugune, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne ya yi masa uba da Sheikh Muhammad Nasir Kabara. To a wannan gaɓa, bayan an kammala, a nan gurin Maulana Shehu Malam Kabara ya ƙara cewa, to ni kuma a yau na yi wa Tukur uba, ya faɗi sunan Maulana Halifa ƙarshe da wani. Saboda haka shi ne uba a gare shi a Ƙadiriyya. Saboda haka a nan zan iya wa Allah godiya mara iyaka akan cewa tun asalin asali Malam Kabara shi ya zaɓi Halifa, ya ce shi ne uba a gare ni. Ko da Malam Maulana Halifa ba shi ne halifan Ƙadiriyya ba, to ni a Ƙadiriyya shi ne uba, tunda shi Malam ya ce shi ne uba a gare ni. To ina wa Allah godiya matuƙa akan haka. Godiya ta biyu da za mu ƙara wa Maulana Halifa shi ne lokacin da magabatanmu Allah ya karɓe su, sun rasu, muna kan hidimar mu ta Ƙadiriyya gaba ɗaya da su da mu da su gaba ɗaya tun muna yara. Da Allah ya karɓi sarkin yaƙi, Allah ya karɓi magabatanmu, muka zo gaban Maulana Halifa, muka gaida shi, muka yi masa ta'aziyya ta shi ainihin rashin da aka yi na shi ainihin mahaifinmu. Sarkin yaƙi ya ce to alhamdulillah, shi ma Maulana Halifa ya ce to alhamdulillah, ga abin da Allah ya saukar, to amma tunda wannan nauyi gashi Allah ya ɗora shi a kanmu, to mu riƙe amana irin yadda magabata suka riƙe. Kuma ya umarce mu akan cewa mu kafa kwamiti na da'awa. Kuma alhamdulillahi muka zo muka zauna da mu da sakataren Ƙadiriyya, Malam Fadilu, su Malam Aliyu Harazimi, su Malam Awal da shauran manyan mu na Ƙadiriyya irin su Ali Magani, aka zauna aka fitar da kwamiti na da'awa na Ƙadiriyya. Lokacin da magabata suka wafati, a ƙaramar hukumar Rogo muna da masallacin na Ƙadiriyya guda 13. To amma sakamakon wannan izini na da'awa da Maulana Halifa ya yi mana, a yanzu a ƙaramar hukumar Rogo, banda waɗannan masallatai guda 13 da muka gada a hannun magadanmu, muna da masallatai sun kai guda 78, wanda yake duk a cikin karama ta Maulana Halifa da izininsa, a cikin bayanan da i mana akan fita da'awa, to a cikin wannan garuruwa Allah ya ba mu su. Mun buɗe garuruwa da yawa irin su Jajaye, irin su Damagari, irin gasu nan, irin Gidan Kuli, gasu nan duk gidaje ne gasu nan a cikin ƙaramar hukumar Rogo, wanda suke garuruwa ne manya-manya. To.
Kuma gaba ɗayansu Ubangiji Allah ya kafa mana zawiyoyi na Ƙadiriya da izinin Allah, cikin taimakon Allah kuma da izinin Maulana Halifa, akan cewa a zaga a wannan da'awa. Saboda haka mune wa Allah godiya a bisa wannan izini da aka yi mana. Kuma shi Maulana Halifa, wannan gwadabi da yake a kansa gwadabi ne na Maulana Amir Jeshi. Duk wanda ya faranta masa, to sarkin yaƙi ya farantawa. Saboda haka ina ƙara kira ga dukkanin Muhammadawa na shauran ƙananan hukumomi da muke da su da jihohi, mu ƙara jajircewa a cikin lamarin Ƙadiriya, tunda duk abin da Allah ya sa aka motsa a Ƙadiriya, kowa yana ganin irin ci gaban da Allah yake bayarwa. Yanzu mawkibin Ƙadiriya da aka yi na bana da ya wuce, duk wanda ya halarci mawkibin ya san ba a taɓa kwatanta mawkibi irinsa ba. Allah ya ninninka albarkarsa, ya ninninka albarkarsa. Saboda haka yanzu kuma gashi mun gabato mawkibinmu na Jabiriya. To kiran da nake akan mawkibinmu na Jabiriya, ya kamata duk wani Muhammadi, irin yanda ake fita mawkibin Shehu Abdulkadir, manya da yara da ƙanana da kowa, a je a zauna a gidan Ƙadiriya, duk abin da za a yi daga Alhamis, Juma'a, Asabar duk ya zama da mu. To muna kira ga al'umma cewa lallai a tsaya akan haka. Kuma abin da nake so in ƙara tabbatar mana, wannan shugabanci da Allah ya ba mu na Ƙadiriya, wanda Allah ya danƙa wannan amana ta Ƙadiriya a hannun Maulana Halifa, to mu duk abubuwan nan da ake, ba mu taɓa ganin wani tasgaro na nadama a cikin Ƙadiriya ba. Muna ganin ci gaba ne gaba ɗaya ake yin sa. Ko me aka motsa, za ga Allah ya sa abin albarka ya bunƙasa. Ko me aka motsa, za ga Allah ya sa abin albarka ya bunƙasa. Saboda haka duk lokacin da muka je taro, ba mu taɓa dawowa da baƙin cikin ganin baya ba, sai dai mu dawo da farin cikin Allah ya ƙara sa albarka a cikin wannan al'amura. Saboda haka ba ma irin wannan babban mawkibi na Ƙadiriya na Afirka gaba ɗaya ba, irin namu ma na ƙananan hukumomi, duk tafiyar da take akan Ƙadiriya tsintsa, to duk inda Allah ya sa aka motsa wani abu na mawkibi ko wani al'amura na Ƙadiriya, to za a ga cewa wannan karamar ta Maulana Amir Jeshi ta motsa, Allah ya sanya wa abin albarka. Da kuma babban madubinmu na wannan zamani namu, za ga duk abubuwan da ake yi, za ga Allah ya kula da lamarin kuma Allah ya sa albarka a cikinsa. Sai idan ka ɗauko mawkibin da ake a Getso, irin albarkar da Allah yake sawa, ita ce babbar hedikwata ta cibiya ta yamma, irin su Rimin Gado, irin su Iru, irin su Tofa, su Ɗanbatta, za ga duk lokacin da aka motsa mawkibin cikin kansa Maulana ba, idan abin ya burge shi, ya ce kaga mawkibi kamar a birnin Kano, saboda jin daɗin irin yadda Muhammadawa suke fitowa gurguzu a cikin assasa wannan mawkibi na Ƙadiriya. Saboda haka da wannan ma nake ƙara godiya ga al'ummar mu baki ɗaya Muhammadawa, yanda suke ansa kira mawkibin Ƙadiriya ƙananan hukumomi, mutanen birni da na ƙauyaku baki ɗaya. Da an ce za a yi mawkibi irin wannan, to za ka ga ko ina da ina, kowane ɓangare za ga ana ta shigowa. Wasu ma ba kai musu takarda ba, za ga an ansa kira, an zo an ci gaba da al'amuran Ƙadiriya ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne Allah ya kawo haka da wannan albarka, dacewa da Allah ya ba mu da shugaba na gari. Idan Allah ya baka shugaba na gari, to duk inda ga dama zaka sa ƙafarka. Saboda ba zan manta ba, akramakallah, mun taɓa zuwa wani taro. A cikin taron sai aka datse ƙofa, aka ce ba wanda za su shiga sai kowa an ji daga ina yake. Akramakallah, muna zuwa mun je ƙofar gurin taron, za ka ce, "Malam, daga ina kuke?" Sai muka ce mu Ƙadirawa ne kuma muridin Shehu Ƙaribullahi. Za ka ce wannan babu tambaya, buɗe ku shiga. Su kaga wannan ba darajar mu bace, darajar shugaban mu ce. Saboda haka mune wa Allah godiya matuƙa da gaske da Allah ya ba mu shugaban da ba ma nadama akan ba mu shi da Allah ya. Duk abin da zai faɗa, za ga insha Allah an faɗe shi akan irin daidai. Saboda haka mune wa Allah godiya matuƙa matuƙa a bisa wannan albarkaci da Allah ya sa a cikin wannan al'amura namu na Ƙadiriya. Kuma abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu da shi, mu Ƙadirawa, shine tsayawa akan koyarwa ta Maulana Halifa, ita ce koyarwar Maulana Amirul Jeshi. Duk inda Maulana Halifa zai magana, za ka ji maganarsa ba za ka taɓa jin ta yaya za ta fito ba, ba za ka taɓa jin ya take ba, ba za ka taɓa jin kunyar abin da ya faɗa a gaban wani ba. Saboda haka mune wa Allah godiya da Allah ya ba mu aminci akan wannan.
Shugabanci da Allah ya bamu. Da dama ana mutane suka san ya Ƙadiriya take, ya tafiya take, su ne wa Allah godiya da Allah ya danka wannan amana a hannun Maulana Halifa. Saboda haka kiran da nake son ƙare mana, wannan tafiya ta Ƙadiriya, wasu da ke ganin wai kamar wai ta samu rauni ko makamancin wannan, wallahi billahi azim babu wani rauni a cikin Ƙadiriya face albarka da alkhairi a cikinta. Kullum mu ci gaba muke gani tsintsa a cikinsa. Wanda yake ganin raunin to shine raunin a zuciyarsa, amma mu da muke tafiya a cikin ta, muke kuma tafiya a ƙarƙashin jagoranci, mu muna ganin wace irin albarka Allah yake mana. Saboda haka muna yi wa Allah godiya akan haka, bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Saboda haka ba tsawaita zan ci gaba da yi ba. Abin da nake so in rufe da shi shine sakin baki da al'ummar musulmi suke yi akan duk abin da ya fito bakin su gaya wa al'umma, ma'ana su faɗi abin da suka ga dama akan wane akan wane na rashin daidai. Wannan al'amarin ba alkhairi ba ne ga al'ummar musulmi. Saboda haka jawo hankali da nake yi, in dai ba za ka faɗi alkhairi akan kowane abu ba, to ka ja bakin ka shiru, shine yafi maka alkhairi. Saboda wannan jan hankali da Maulana Halifa yake mana a cikin al'amuranmu na Ƙadiriya ya ishe mu izina akan koyarwarsa. Duk abin da yake baka taɓa jin ya fito fili a baki ya gaya wa duniya cin mutuncin wani mutum ba, ko ya aibata wani, ko ya faɗi wata magana take za ta damu al'ummar duniya baki ɗaya. Saboda haka wannan kaɗai ya ishi duk mutumin da yake tafiya a Ƙadiriya, Ƙadiriya tsintsa, to ya zama cewa ya yi koyi da wannan al'amarin da Maulana Halifa yake a kansa. Saboda haka muna wa Allah godiya ƙwarai da gaske da Allah ya ba mu shi, kuma Allah ya taimake shi. Dukkanin waɗanda suke taimaka masa na gida da na waje, Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya biya musu dukkanin buƙatunsu, damuwoyinsu Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya cire musu, Allah ya cire musu. Kowa Allah ya ɗaga darajarsa gwargwadon matsayinsa. Ba za mu gushe ba, irin wanda suka tsaya kai da fata, ba sai na ce wane da wane ba, an san su, suke mara Maulana Halifa baya, suke ƙarfafarsa. Ubangiji su ma Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafi zuri'arsu. Duk wanda yake wa girmama wannan tafiya, Allah ya girmama shi. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.